A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin tattaunawa da muke yi game da abubuwan da suke faruwa, musamman tsakanin masarautar Zazzau ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, ubanmu, Ambassador Malam Ahmad Nuhu Bamalli, da ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Izala, dangane da rufe masallatayya da aka yi nata. Alhamdulillah, yau ga mu a anguwan Fatika, masallacin Muhammadu Aminu Matawalle, ɗaya daga cikin masallatai da aka rufe tsawon watanni ba a gudanar da sallar Juma'a a cikinta. Alhamdulillah, a tare da ni akwai jagororin wannan masallaci, musamman shi babanmu Professor AA Tijjani, wanda shine shugaban kwamitin wannan masallaci da kuma shi ake faɗi tashi. A tare da shi akwai Madaki da kuma Malam Abubakar Abdulrahman. Alhamdulillah. Prof, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da zuwa, ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
Madalla, yawa.
Prof, an ta kai komo, an yi ta shirye-shirye tun kafin a buɗe masallaci har aka kai ga buɗe ta. Amma al'umma da dama suna cikin duhu. Za mu so ka yi ma masu sauraronmu da masu kallonmu ƙarin bayani na ya ake ciki kuma ya aka yi na buɗe wannan masallaci. Wasu hanyoyi aka bi?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd, assalamu alaikum. Na yi farin ciki matuƙa saboda damar da aka bani domin in yi bayani game da wannan masallaci. Wannan masallaci na Muhammadu Aminu Matawalle tana da ɗimbin tarihi, musamman wajen neman inda za a tabbatar da ita domin ta zama masallacin Juma'a. Daga lokacin da aka assasa wannan masallaci har Allah ya tabbatar aka gina ta, aka yi shawarar cewa a nemi Juma'a. To mun zauna a kwamiti mun tattauna a tsohon masallaci, kuma bayan mun tattauna sai muka yi shawarar cewa mu nemi shugaba, wato Malam Sani, shugaba na local government na Izala. Mu neme shi, mu sanar da shi aniyanmu da kuma abin da muka yi niyya. Alhamdulillahi, a lokacin Malam Tsalha Mazan Gudu shi ya taimaka mana, ya ɗauko mana shugaba da kanshi, shugaban majalisar, sakataren na Izala, wannan Mazan Gudu. Shi Malam Sani Yakubu shugaba, Allah ya saka mishi da alheri, shi ya taso takanas ta Kano da shi da Malam Tsalha suka zo a mota, suka zo nan, ya duba masallaci, ya zaga masallaci har sama sai da ya hau, ya addu'a, ya nuna farin cikin shi, ya ce lallai wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙuduri a zuciyar shi, cewa lallai lallai wannan masallaci ya yi, ya kuma goyi baya, ya yi addu'a. Amma ga shawara, ya ce to lallai a gaya ma 'yan kwamiti su rubuta takarda zuwa ga mai martaba Ambassador Nuhu Bamalli, Sarkin Zazzau. Lallai a rubuta. Ya yi wannan emphasize ɗin sosai, domin ta hannun shi ne ce lallai ba matsala za a samu wannan abu. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka rubuta wannan takarda, muka tashi takanas ta Kano, mu huɗu a mota, muka tafi domin mu ba da takarda. Muna tashi muka tafi ofishin hakimin birni da kewaye, wanda shine aka ce a haƙƙin wannan abu ke hannun shi. Da muka je muka yi gaisuwa, muka gan shi, ya ce mana wannan ba mu ne za mu ba shi wannan takarda ba, sai mun koma gundumar mu, akwai hakimi wanda za mu ba shi takarda, shi ne zai kawo mishi, ba mu ba. Da kace ko? Da kace muƙaddas ne, tsammanin shi ne. Yawa yawa. Muka koma muka nemi muƙaddas, muka same shi a Pilgrims Office ko? Muka same shi a Pilgrims Office, a nan muka same shi, muka ba shi takarda. Ya nuna farin cikin shi, ya amince da wannan takarda, ya ce yau yau ɗin nan insha Allahu zai ƙoƙari ya ba da wannan takarda. Kai sallama da shi, muka dawo, muka zo muka ci gaba da shirye-shirye. To daga nan Daga nan muka samu labarin muƙaddas ya ba da wannan takarda, mai girma muƙaddas ya ba da wannan takarda da ya bayar. Sannan mu kuma muna saurare. To bayan sati 2 nake ji shine Allah ya turo mana kwamiti na tantance masallatai da limamai daga emir, daga emirate kansu suka zo nan. Da safe suka zo nan, wajen 9 ne ko 10 ko suka zo nan a mota na emirate kansu. Ina jin su huɗu ne ko biyar suka zo. Da suka zo muka karɓe su hannu biyu, muka shiga da su masallaci. To daga zuwansu, to kai ma ka san al'amarin rayuwa yadda yake, musamman aƙida bai zo ɗaya ba.
Ko kuwa zai iya gane sunayen su wa'innan 'yan kwamiti ɗin?
Eh, akwai liman juma'a, na san shi, wannan ba sanin shanu ba. Na san kuma na ga an ce ma akwai na'ibi, an nuna mashi, ni ban san shi ba amma an nuna mashi. Sannan kuma akwai wasu wanda yake ni a lokacin ban su ba san su ba. To abin da ya faru ya ɗore mana kai, mutanen da suka zo duba masallaci su ga yiwuwar shi ko ingancin shi ko rashin yiwuwar shi, sai muka samu kuma sai muka samu maganganu wanda yake bai dace ba a wajen su. Suna shugabannin al'umma kuma suna jagororin al'umma, suna faɗin irin wannan magana. Har mu da aka zo duba mu ko duba mana masallaci suna wannan magana. Har ina tabbatar maka da cewa wallahi ban yi sukuni ba a ranar, wallahi sai da rashin lafiya saboda irin zancen da na ji. Na daɗe a ranar, wallahi ba ni cikin sukuni.
Zance
Zance ne wanda yake na ɓatanci, wanda ke bai kamata ya fito daga wajen shugabanni irin waɗanda na al'umma ba, wanda aka ɗora musu alhakin jama'a a hannunsu ko na addini. Misali, daga zuwansu suka fara duba wurin, suka ce nan wurin ne za a yi sallan juma'a, nan ne za a yi sallan juma'a. Kai in takaita maka, har shigowa ciki muka yi da shi sakataren kwamitin su, sai da suka auna sahu, mu yawan mutane za su zauna a sahu, sai da suka auna aka ce kowane sahu mutum 15, wai bai wuce sahu biyar ba. A nan muka ce musu ga sama, suka ce mana ina za mu sa mata. Kai in gaya maka, a cikin kwamiti ɗin yan na masu tantance masallacin akwai wanda ya ce mana mu yan izala ne, yan izalan ina ne mu? Wani go a cikin mu ya bashi an ce yan izalan Kaduna ne mu, sai buɗe baki ya ce waɗanda suka fi ba mu matsala kenan.
Shi wane kenan a cikin su?
A cikin yan kwamitin masallaci. Ka san irin wani al'amari ba za ka iya abin nan ba, amma dai a cikin yan kwamitin shi wanda ya sani, ba wai don wani abu ne ko don tsoro ko don wani abu ne, a'a, shi al'amarin tafiya haka ya kamata.
Limamin juma'a ne.
Limamin juma'a.
Limamin juma'a.
Of course shi ne.
Shi ya faɗa.
Ka gane? Wanda bai kamata shugaba kamar wannan yana faɗin irin wannan maganganun ba.
Na'am.
Ka gane ko? To bayan wannan suka tashi suka zagaya, suka hau sama, suka yi rubuce-rubuce su, suka tashi. Duk lokacin shugaba Malam Sani Yakubu yana waje, bai ce komai ba, saboda na tabbatar abin ya kawo mishi wuya ne, kuma sun fi ƙarfin shi. Me ya sun fi ƙarfi? Saboda sun fi shewa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To duk daga lokacin, tun daga lokacin, wallahi wallahi, kamar da na gaya maka, wallahi sai da rashin lafiya mun san cewa masallacin anguwan Fatika na Muhammadu Matawalle, wallahi ba za mu samu adalci ba, ba za mu samu wakilci ba, ballantana mu samu adalci, tunda mutane sun zo da manufa. Dan duk mutumin da ya fara sukanka, ya fara castigating ɗinka, ina tabbatar maka da cewa ba za ka samu wani abin alheri a wurin shi ba. Ku da aka ce ku zo ku tantance masallaci, kamata ku duba menene yawan mutane da suke wuri, ko kuma yaya haraban wuri yake, akwai toilets, akwai ruwa, these are things wanda za su duba. Amma ka fara magana cewa ina mutane za su zauna.
A tsarin ginin masallacin Muhammadu Aminu Matawalle, shin akwai wa'innan banɗakin da haraba da musalla da sauransu?
Muna da banɗaki na mata daban, na ma maza daban. Muna da tank da muka sa, overhead tank na ruwa. Muna da haraba wanda akalla a kasara zai ɗauki masallatai. Bayan ga mu muna kusa da muna makwantar da firamare, wannan wurin shi ma ga hanya duk za a yi amfani da shi. Bayan wasu wurare ga shi daga nan har bakin titi, duk mutane bayan Allah an ga an yi sallah ba ɗaya ba biyu a wurin.
To Bayan tafiyan 'yan kwamitin masallaci.
An kai ne. Bayan tafiyansu Bayan tafiyarsu sun tafi wasu wurare domin tantance wasu masallatan, yadda muka samu labari na 'yan izala da 'yan ɗariƙa. A lokacin mun samu labari an tantance wasu kuma an ba su.
An ba su, amma ina tabbatar daga ran da suka tafi, mu mun zauna mun yi meeting, mun ce wallahi ba za su yi mana adalci ba. Kuma ɗaya daga cikin rashin adalci ne, sun yi wajen wata ɗaya ko biyu ba su ce mana komai ba. Ba wanda ba communication, ba communication an ba ku, ba communication ba a ba ku ba, ba communication wai ko ku gyara ko kuma ku daidaita wani abu, babu wannan, sai suka.
Kenan kwamitin masallacin Muhammadu Aminu Matawalle sun yi la'akari da yanayin tattaunawansu da wayannan wakilai na masarauta.
Ai wannan ba tattaunawa ba ne. Ba tattaunawa ba ne su muka yi da su. Ai mu sun kwashe mana kafa ne, sun nuna mu ba mu isa ba ne kawai, saboda kila ko aqidar mu da nasu ba ɗaya ba, ko kuma kila wani manufa daban. Ka gane, ba tattauna muka yi ba kawai. Ai tunda wanda suka faɗa ba sau'o'in mu ba ne, ba sau'o'in dattawa ne wanda yake ba za mu iya mu ce mun ci musu mutunci ko mu maida musu magana na ɓatanci tsakanin mu da su ba. Iyaka mun ji su kawai, mun bar abin a zuciyarmu, ya ɓata mana ne, ya ɓata mana ne, kuma na tabbatar ba ni kaɗai ba ne.
Professor, bayan tafiyan wakilan masarauta.
Bayan tafiyan wakilan masarauta, mun ta kaiwa da komowa domin ganin bayan mun yi sallah kenan, mun yi sallah kamar so uku ko so uku, aka dakatar da mu cewa mu daina sallah, ba don komai ba saboda ba mu samu izini ba. Aka ce mana mu kawo a rubuce cewa muna son a ba mu waje mu sallah. Muka rubuta. Bayan wanda muka rubuta da farko, mun sake rubuta, aka ce kai in takaita muka je. A taƙaice, bayan wannan lokacin da suka tafi, an ta haɗa mu da mutane, an haɗa mu da DPO, an haɗa mu da SSS, an haɗa mu da DSA, ka gane, duk akan wannan masallaci. Kuma mun yi responding, duk mun je wurin su.
To Professor, ko sun ko ku 'yan kwamitin wannan masallaci kun duba kila akwai wata doka da ta ba ku dama ku gudanar da wa'innan sallan ba tare da kun jira su ba?
Eh, mun yi la'akari da dokan ƙasa, mun yi la'akari da dokan ƙasa. Dokan ƙasa ta ba da daman duk ɗan ƙasar da zai yi bauta, matuƙar bai saɓa ma wani ba ko ya yi destroying ɗin wani ba, zai iya yin ibadar shi. Abin da muka dokar da shi kenan. Kuma bayan wannan mun yi la'akari a cikin dokoki da ake, kamar yadda Emirate Council suke claiming cewa akwai wani sashe ko wani ɓangare na statutes da aka ba su, Kaduna State Gazette ta ba su, cewa su za su gudanar da masallaci da wani da gina shi da kuma, amma monitoring aka ce. Ban ga yadda za ka yi ka yi monitoring abu ba a gina ba, tunda baka da izinin badawa ko hanawa, monitoring za ka yi. Kaga sai wani ya gina wuri sannan za ka zo ka yi monitoring. Ni ba lawyer ba ne, ni administrator ne. To amma ni na san cewa monitoring ba shi yiwuwa sai an mount ɗin wani abu.
Me ya faru bayan kun gudanar da sallah?
Bayan mun gudanar da sallah, in fa har an so a kama ma wani limami daga cikin mu, in fa ko indirectly an kama shi. Akwai lokacin da sanda aka ce wajen ƙarfe 3 ko 4 na yamma, aka ce commissioner police na neman wa Kaduna, yan kwamitin masallacin Anguwan Fatika. Haka muka tashi muka tafi, har da shugaba Sani Yakubu muka tafi a wannan lokacin. Aka je aka yi sulhu, amma sulhun da aka suke za a sake haɗuwa a Emirate Council. Muka sake zuwa Emirate Council, aka zauna, muna kyautata zaton za a yi mana adalci kuma za a saki wannan masallacin a wannan lokacin. Wallahi ashe duk babarodo ne, babarodo ne kawai a ɗauke mu daga aniyan mu, su kuma su gudanar da nasu. Ba su da niyya kawai, ba za su gaya mana ba su da niyya, wahalar da mu suke. Shine har yanzu, har yanzu, har yanzu maganar da ake yi, ba wani magana mai daɗi na cewa gashi za a gudanar da masallaci ko ba za a gudanar da shi.
A taƙaice, me ya faru a fada?
Bayan mun je fada an zauna da kwamiti, even though ni I was not there a lokacin, amma dai na tabbatar na samu bayani abin da ya faru, cewa lallai sai an yi apology ga sarki. Shugaba Sani Yakubu ya yi insisting sai an rubuta mashi apology. Aka rubuta apology, aka sa hannu, in fa har da sunana a cikin wani abin nan a lokacin. Aka ba sarki yi accepting apology. Bayan sun zauna a majalisa din, sannan yan gwamnati suka sake zama da sarki. Sarki ya ba su tabbacin cewa lallai lallai za a buɗe wannan masallaci domin su kawo sunayen malamai. In fact, kar su ba ma hakimi, su kawo directly to him. Kuma haka ya faru, muka rubuta aka ba shi. To ba muka saurara Litinin ko Talata za mu ji an kira mu, ba a kira mu ba. Akwai lokacin da shugaba Sani Yakubu ya karɓi lamban wani daga cikin ɗan kwamiti na wannan masallaci cewa kira na iya zuwa anytime. Aka karɓa, aka ba, aka karɓi lamban Malam Abbas a lokacin, amma har yau ba wanda ya kira shi daga Emirate Council cewa ga maganar tantance malamai. Ka gani? So kaga sarki Mun zauna da shi, amma ga abin da ya gaya mana kuma ga abin da ya faru. Abin da ya gaya mana daban, abin da ya faru kuma daban. Kaga wannan ba magana ba ne. Shugaba in yi magana ya kamata a same shi a kafi guda ne. Shine shugabanci da adalci. Ba ka yi magana ba, abin kuma da za ka so ka yi kuma daban. Ka gane ko? To daga wannan zaman da aka yi shine kuma aka sake zama kuma a Kaduna. So biyu ana zama da AC. A zuwan mu ne na biyu shine aka kwamishi aka yi. So biyu muna zama da shi. So biyu a zaman na biyu ne shine aka tsare mu. Indirectly aka tsare mu, amma ba an gaya mana an tsare mu ba ne. An domin sai da muka yi belin kanmu. Sai da muka yi belin kanmu bayan mun rubuta statement, aka ce mu rubuta beli. We did.
Bayan kuma ku kuna amfani da dokan ƙasa ne kamar yadda
Kuma ba mun tada hankali ba, ba kuma mun ci mutuncin wani ba, ba kuma sallar da muka yi ya hargitsa wani ba. Muna yi tsakani da Allah ne, bai kuma saba ma doka ba. Ba mu yi wani abin da yake kuma zai saba ma doka ba. Saboda haka al'amarin ya ɗaure mana kai. Shin sallar ne ba a so mu yi a nan masallacin, koko shi cikin gari an ce sallah masallaci guda za a yi bayan aƙida kuma ba ɗaya ba? Shi ne nake abin ke bani mamaki.
Professor.
Na'am.
Akwai rahotanni da suke yawo cewa ku kwamitin wannan masallaci ba ku bi wata doka ta masarautar Zazzau ba ko kaɗan. Amma akwai bayanai da suke fitowa daga ku cikin 'yan kwamiti ɗin cewa kun bi wa'innan ƙa'idoji da dokoki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba na masarauta. Ina gaskiyan magana?
A maganar bin ƙa'idoji, har ga Allah, daga lokacin da aka ce mu rubuta, in baka manta a baya na ce maka an ce mu rubuta, kuma mun kira kai hatta muƙaddas ma mun kira shi a nan. Bayan mun kira shugaba Sani Yakubu, shi ya zo nan kuma ya sa albarka. Ni ma na ɗauko shi a mashin. Ka gane ko? To mun bi doka, amma na gaya maka daga lokacin da muka ga bin doka za mu cutu. Me cutar mu? Ba adalci, ba maganin za a yi mana adalci.
Bayan ƙila ga wani doka ta can na ƙasa da ta
daga wannan yawa yawa, to kuma ga muka sai muka yi la'akari da wannan doka na ƙasa da aka ba mu, kuma emirate ita ba za ta iya hana sallah ba, ba za ta, sai dai ta dakatar, amma ba za ta hana sallah ba. Za ta dakatarwa a masallaci, amma hana sallah gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Za mu yi sallah a gidajenmu.
Ana gwada mana wannan lokaci da aka ɗiba domin wannan tattaunawa ya kawo ƙarshe. Malam Abubakar Abdulrahman, kana ɗaya daga cikin dattawa na wannan yanki, kuma ɗaya daga cikin jagororin wannan masallaci. Al'umma na cikin damuwa na rufe wannan masallaci. Wasu kalamai ne za ka yi musu domin su ƙwarin
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina masu godiya ga Allah sa kasancewar mu a wannan lokaci kuma wannan yanayi na wannan kasancewar mu a wannan masallaci na Muhammadu Aminu da ke unguwar Fatika. Babu shakka wannan al'amari ni a wurina ya bani kunya, musamman a wannan masarauta mai daraja wanda tana daga cikin manyan masarautu a arewa, kai ma a Najeriya, wanda tana cikin wanda Shehu Usman ya ba su tuta. A ce ana samun wannan kai kawo akan maganar ginin masallaci. Abin da nake kuka da nake damuwa da wannan kuma yake ban mamaki shine abin mamaki ƙabila a kudu wanda ba su san me ake kira musulunci ba, wanda wani ma ba kirista ba ne, bai dangane da kiristanci ma, amma ya gina wa musulmai masallaci, yana kuma alfahari ya gina masallaci. Shi ko coci bautan gunki baya yi, ballantana kiristanci, ballantana musulunci, amma ya gina masu masallatai wanda ni ɗin nan ina daga cikin waɗanda suke ladanan masallacin a kudu.
Amma abin mamaki, sai kuma gashi a masarauta wanda mai riƙe da tuta ta Shehu Usmanu ana wannan kai kawo. Kai, abin ya ban kunya, abin ya ban kunya, wallahi tallahi. Amma roƙonmu da mai martaba, don girman Allah ya taimaka, ya tausaya, ya dubi girman wannan tuta da ke hannunsa, ya maido da darajar masallatai waɗanda aka gina su domin ɗaukar kalmar Allah. Kuma ba zan mashi misali da masallacin Shehu da Bello ba na Sokoto, wanda kawai bai wuce hanya moto biyu su wuce tsakaninsu ba. Ko da na hamsa salawati ne, ai sun yi kusa, amma ana maganar kusantaka da wani babban masallaci. Saboda haka muna roƙo dan girman Allah mai martaba ya duba darajar sarakuna wanda ya gada suka gabace shi, ya duba girman matsayinsa, ya taimaka ya maido da darajar masallatan da Allah ya azurta mu da su a Zaria. Ana yawa, muna da dattawa tsofaffi waɗanda ba su iya zuwa masallatan da nesa, hatta na masallacin gidansa. Muna da su da dama, suna son su yi juma'a amma ba za su iya zuwa ba. Amma wannan ta zama musu rahama. Lokacin da aka fara wannan sallah ta juma'a, wallahi dukkaninsu har sun fara murna. Kuma mu unguwanmu ba mu da matsalar wai saɓanin ɗariƙa ko izala. Dukkan mu tare muke, gaba ɗaya muke komai mu. Ba wani tsoron, in ma ana gudun tashi hankali ne, wallahi ba mu da shi. Mutanen mu kansu haɗe yake. Kuma duk sha'anonin mu da taso, jana'iza, ɗaura aure, suna, dukkan ya taso gaba ɗaya ke, ba wani farki, ba wani bambanci. Saboda haka babu dalilin da yasa buɗe wannan masallaci da ire-iren shi a ce an samu saɓani, ba shi ba kuma za a samu har abada insha Allah. Saboda haka muna roƙon martaba ya taimaka ya buɗe mana masallatai, mu ci gaba da ibadar mu kamar yadda muka saba. Da fatan Allah ya ɗaukaki masarauta, ya ɗaukake shi, ya ɗaukaki dukkan iyalinsa da sauran abin da duka gaba ɗaya. Wannan shine kawai a taƙaice abin da zan faɗa. Ina da abubuwan da zan faɗi da dama, amma zan taƙaita saboda kasancewar lokaci. Da fatan Ubangiji ya za a ce ya ɗauka addinin musulunci da musulmi da musulmi, ƙasƙantar da kafirci kuma da kafirai. Wannan shine a taƙaice abin da zan ce.